Husna magana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da ƙyar Kamal ya kwaci kanshi, ya ratsa ta, ya shiga motar shi da ke fake ƙofar gidan, ya ja ta a sittin kamar zai tashi sama. Baffa ne ya kira Daddy, ya ce ya ba shi awa 5 kacal ya zo, yana son ganin shi. Kaka ƙara kaka. Kamal ya shiga tashin hankali tun da ya bar ƙauyen bai koma ba, yana Abuja. Suna shirin shiga daji neman su, amma ko kaɗan ba za su yi abin da 'yan ta'addan suke so ba. Umma ta fita a hayyacinta, ko ba abinci ma ba ta ci, sai Baffa ya sa baki, ga ciwo na cinta. Bayan sati ɗaya da sakin bidiyon suka kira Kamal, amma ya nuna musu ba za a yi inda suke so ba, saboda ita kaɗai ba za a saka rayukan mutane a hatsari ba, domin sakin Ibnu Uthman barazana ne daga rayuwar jama'a. Manga ya ce, "Kai a dole soja mai gaskiya ko? To ka sake tunani, domin za mu yi abin da ko mahaifinka zai yi Allah wadai da kai, mu kuma raba ka da zuri'arka." Bayan sun gama ya koma ya zauna da da kansa yana tuna Husna, tausayinta na shiga shi. Sofiya ta ƙaraso da drinks ta ce, "A dukufa da addu'a sweetheart, za a ganta insha Allah." Cike da rauni ya ce, "Sofiya, kullum ina addu'a, na kuma sa malamai suna yi, ni ban san me yasa suka sa ni a wannan yanayi ba. Daddy ya kira yana ce min in fidda Husna kamar ni na sace ta. Sofiya, ni kaina batar nata ya dame ni, amma ba su yarda da ni ba. Sofiya, Husna kanwata ce, ta amma zan ji daɗi tana gun mutane masu haɗari. I'm trying my best." Ta ce, "Karka damu, but ai sai ku musu dabara ku amince za ku ba da Ibn Uthman ɗin, amma sai ku ki ba su." Yi shiru ya yi shiru yana nazari, kamar an tsikare shi ya miƙe ya ɗau belt ya fita. Kwata-kwata kwanakin nan baya samun hutu ko kaɗan. Ofis ya tafi, ya ce Musti ya tara musu 'yan jarida. Wannan kenan. Tare da aka wannan bidiyon suka mai da wasu na babu ƙara, ba su ƙara fidda ita ba, sai dai a kai mata abinci da ci ta kwanta. Yau dai ta miƙe cikin dare don tana jin surutu a falo, suna meeting ne akan muradin su, so suke a fiddo musu da Ibnu Uthman da kuma neman hanyar da za su bi tunda wannan bata ɓulle ba. Abu Sufyan na zaune a kujerar shi kamar kullum yana jin defense minister da gwamnan jiha, duk tana jin su har suka gama meeting suka bar gidan. Miƙewa Abu Sufyan ya ce, "Manga, ku ƙara ninka tsaro a jejin nan." Ya ce, "To." Haura yayi wasu na ganin haka ta ruga zuwa ɗaki tana leƙe, har ya zo ya gifta ƙofar ɗakin tana kallon shi. Yana kaiwa ƙarshen lobby ɗin ta gan ya duka ya buɗe wani wuri, ya juya, sai ta saurin mai da kanta. Sauka ya fara yi, ashe underground ne wajen. Fitowa ce amma bata gan shi ba, abin ya bata mamaki. Ta taka har ƙarshen lobby ɗin, ta gan wani murfi, tana kallon murfin sai ta ga hannun ya fito ya ja murfin ya rufe. Abin ya bata mugun mamaki, ta leƙa amma bata ga komai ba. Kun san wasu na da gulma, sai zuciyarta ya shiga wasu wasi, ta buɗe ne ko ta bari. Sai kawai ta buɗe ta leƙa, ta gan ashe stair ne kamar gidan sama. Ai sai ta shiga ta fara sauka a hankali. Tana gama sauka a stair ɗin ta gan ashe underground ɗin ya fi ainihin building ɗin kyau. Ta ce, "Gani dai a lahira, wannan wani irin wuri ne haka ƙasa bakwai ƙasa bakwai?" Kalle kalle ta fara yi, babu kowa a falon. Sai ta fara bin ɗakunan tana leƙa. Aiko tana buɗe wani ƙofa ta gan wasu ƙatti kwance da alamun marasa lafiya ne, irin wanda aka jiwo ciwo a musayan wuta. Wata kyakkyawar mata ta gani tsaye tana sa wani drip cikin ƙwarewa, da alamu likita ce. Ƙwara mata ido ta matar, ko aikin da take hankalinta kwance, tana gama duba su ta fito. Wasu da za ta koma, matar ta yi saurin janta tare da toshe mata baki ta kai ta wani ɗaki. Wasu da ta fara roƙonta akan ta kar ta riƙe ta. Matar ta buɗe mata baki ƙasa ƙasa ta ce, "Me sunanki?" Ta ce, "Husna." Matar ta ja ta toilet ta kunna famfo ta sake shi, sannan ta ce, "Me ya kawo ki?" Husna bata ɓoye mata komai ba, ta faɗa mata. Doctor ta ce, "Ke baki san inda kike ba ne ba? Nan fa wuri ne mai bala'in haɗari, in suka ganki kashe ki za su." Husna ta yi raurau da idanunta. Doctor ta ce, "Anyway, tunda kin zo, sunana Dr. Jidda, ina aiki ne a asibiti. Sace ni suka, yanzu nike kula da marasa lafiyar su, shekara na 5 a nan. Na yi kewar iyali na. Husna, in case in Allah ya kubatar da ke, ki sanar da yara na su taya ni da addu'a. Sannan ga wannan flash drive ɗin, a aljihun ɗaya daga cikin patient ɗin nan na cire shi, kuma na gwada muhimmin bayanai ne a ciki. Ki miƙa Kamal, na san ya fi duk sojojin gaskiya. Ki miƙa Kamal, na san ya fi duk sojojin gaskiya. In ba Kamal ba kar ki ba wa kowa. Na san za ki sha wuya wajen ganin sa, amma zan baki address ɗin babban ɗana." Husna za ta yi magana suka ji an buɗe ƙofa.
Da sauri doctor ta wanke fuska ta fita. Habib ne yana kare mata kallo. Ya ce, "Akwai maganin da za a siyo ne? Zan fita cikin gari." Confidently ta ce, "A'a, babu buƙatar komai." Juyawa ya fita. Ta koma ciki ta ce, "Husna, ya kamata ki koma." Abin mamaki, duk inda suka so Husna ta koma abin gagara ya. Saboda tsaro, sai da asuba Husna ta bar wurin ta koma ɗakin ta kwanta. Ko minti 2 bata yi ba sai ga Manga ta yi kamar mai bacci. Yau sun tashi da niyyar sakin bidiyo, yau ma kamar jiya. Sun yi komai cikin tsari. Sai dai ba su wanda Husna ba. Sai ɗan duka kawai da suka yi mata don ya nuna tana cikin wahala. Kuka take kuka take. Manga ya ce, "Ki kalli kamara, za ki yi magana da 'yan gidanku ne." Husna ta ce, "To Allah ya taimake ku. Oga Kidnappers. Ina godiya, Allah ya ƙara ilimin kidnapping." Kallon ta Abu Sufyan ke yi, Tamax yana mamakin surutunta. Manga ya ce, "Ki yi magana." Husna ta ce, "Babba, ka dubi girman Allah, ka tausaya ka agaza. A zo a raba ni da wajen nan. Kidnappers ɗin nan duka na suke kamar buhun dusa. Umma ta, karki damu, kin ji, ina lafiya. Ai Allah baya kuskure, komai muƙaddari ne daga Allah. In ma mutuwa ne, ki ta bina da addu'ar samun rama. Karin yi asara biyu. Rasa duniya, shiga aljanna ya gagara. Bayan na ci uwar bugu a duniya. Ki tausaya, karki kuka. Karki kuka da yawa, bana son kukan ki. Domin ke uwa ce, na san dole ki kuka. Domin ni ce taki, ke ma ke ce tawa. Shi baba namiji ne, ba shi da asara sai ta kuɗi. Sai ta kuɗi. Tun ina raye ma yana da 'ya'yansa, balle in na mutu." Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "A cewa ya Kamala ya tausaya ya agaza ya zo ya ɗauke ni. Umma, na gaji umma, wurin nan daidai yake da jahannama." Kallon juna su Manga suka ganin inda ta dage tana surutu za su kai mata bugu. Abu Sufyan ya ɗaga musu hannun shi. Ganin ta yake kamar comedian, amma ta san inda take kuwa. Wasu da ta fashe da kuka ta ce, "Umma, ina son ki, akwai wani a cikin kidnappers ɗin nan." Baƙiƙirin umma, inda yake baki haka zuciyarsa take cike da mugunta. Duka na yake kamar jaka, ga abinci baya isa ta. Da farko an haɗa ni da wata Peace mai sunan fitsari. Yanzu sun raba mu umma. Peace akwai kirki umman nan. Nan ba labari bare ka karar umma. Umma, kidnappers ɗin nan na dariya ne ya suɓuce Abu Sufyan. Su Manga suka kalle shi sai ya wayance da tare. Wasu da ta kalle shi ta ce, "Sannu kidnappers." Kura mata ido ya sa Max ɗin bai fahimci kallonta da yake yi ba. Yanke bidiyon suka ce, "Ke ba mu son shirme." Dukar da kai ta yi, Abdulwahab ya ce, "Ai ba za a tura wannan bidiyon." Abu Sufyan ya katse su da cewa, "A'a, a tura Kamal shi kaɗai." Manga na son yin magana ya ɗaga mai hannu tare da miƙewa ce, "A canza mata wurin kwana, a kai ta ɗaki na musamman, a fara bata abinci na musamman, sannan a dawo da Peace ɗakinta." Husna ta ce, "Inda ka bani ɗaki na musamman, Allah ya baka sakamako na musamman." Ta lura ga ya lura ga mata me, amma sai ya murmushi ta cikin mask ɗin ya bar ɗakin. Ta bishi da kallo har ya ɓace mata. Inda ya ce haka aka zartar. Tun daga wannan rana aka canza mata abinci har ana bari ta fito. Peace har mamaki take ana shiga gari ana sawo musu fim a flash drive, a zo a musu connecting da TV. Da da ba a kallo da shi gashi kaji suke ci da manyan namomi. Ba sai Husna ta fara murmurewa ba, ta canza har cewa take in banda umma ba za ta koma ba ma. Yau suna zaune suna kallo, Peace ta ce, "Husna," ta ce, "ke dai baki ji daɗi ba, me kuma wani Hushina ta ƙare da yagan kaza ga doguwar rigar jikinta sabuwa da kaza." Peace na murmushi za ta canza channel. Wasu da je saurin gyara zama ta ce, "Ki bar wannan sanar ɗin ta boliyo, ta fi daɗin kana ganin mazan lobel." Peace za ta yi magana sai aka turo ƙofar. Husna ta kalli ƙofar, Abu Sufyan ne. Ta washe baki ta ce, "Da kanka oga ma fa, da zuwa." Murmushi ya karasa ya zo don mata baki ya ce, "Ba na kira da wannan sunan ba." Ya ajiye kazar ta ce, "Ya haƙuri yallaɓai." Marai da cewa ya yi cikin murya yaudara ya ce, "Zuwa ne mu yi magana." Ta ce, "Allah ya sa lafiya." Ya kuma marai da cewa ya ce, "Husna, kin san ban ɓoye miki komai ba. Na sanar da ke inda aka sato ni. Nan har na zama irin su. Husna, ba na son ke ma a miki wani abu, kuma Kamal ne ki zuwa ya cece ki. Sai ma ya ki zuwa ya cece ki, sai ma cewa yayi mu riƙe ki, dama kin addabe su." Ta dafa ƙirji ta ce, "In ji shi?" Ya goge hawayen ƙarya ce, "Eh, kuma ina son ki koma ko dan saboda umman ki, bana son." Jikin Husna ya zafi, ta fashi da kuka ta ce, "Yayata da Kamal har ta kai ga haka ashe? To in na koma zan ga abin da ake zai ga ko abin da ake kira da iyayya." Murmushi Abu Sufyan yana lallashin ta ya ce, "Zan taimake ki in maida ki gida, amma me zai hana wasu na ke ma ki dage ki zama kamar Da ma'ana ki yaƙe sa ki ga bayansa. Ta ce, ta yaya kenan? Miƙewa ya ce, kin dai san ni masoyinki ne, ba zan cuce ki ba ko? Ta jinjina kai. Ya ce, biyo ni. Husna ta miƙe ta bi shi. Bayan gidan ya kai ta, ya miƙa mata bindiga. Husna ta tsaya tana kallon shi cike da tsoro. Ya ce, kallon shi ta ce, me zan yi da shi? Ya ce, take it now. Ta yi kicin kicin da ido ta ce, me is not to take is. Ya za a yi ana zaune kalau ka ce in riƙe bindiga ya tashi da ni? A'a wallahi. Murmushi ya ce, haba ke ko, ai ba abin da zai faru. Ina nan ai, ba zan bar komai ba ya same ki ba. Ni dai so nake in nuna miki inda ake halbi, ke ma ki koya. Inda ko kin koma gida babu abin da wannan Kamal din zai nuna miki. Mutumin da baya ƙaunar ki, ki duba fa kwanaki shi ya shiga jeji da kansa ya dawo da wasu 'yan makaranta da aka sace. Har lamba yabo aka bashi, amma ya ki zuwa ya ɗauke ki, sai ma cewa ya mu riƙe ki. Wai sa ma huta, ke ba za ki jawo shi ba ki zuciya ba? Cikin kosa da maganar shi ta ce, oho, me yasa ka fi ya shishigi ne? Shakir mafas duk lalacewa shi, shi dan uwana ne, jini ɗaya ke bin jijiyoyinmu. Ni na san ko ya ki zuwa, su baffa na can suna sa mai zafi, dole shi ma zai zo ko baya so. Ba haka ya so ba, amma ya fahimci yarinyar na da dan wayo. Kwara mata ido ya rasa dalilin da ya sa in suna tare yana tsintar kanshi a cikin nishaɗi. Shi da ko da yasa ba a gani, but ji inda yake kula wannan karamar yarinya. Kallon shi ta ce, Shek, zan koma, ka san ba muna kallo ne a Bolawu, kuma mazan su kamar na Lobel suke, ga iya soyayya. Cikin sabatar baki ya ce, ke ma kina soyayya ne? Amin, kina da saurayi? Ta gyara tsayuwa, ta gyara wuyan hijabin, ta ce, wannan hijabin ta min kaɗan, za a ɗinko wata, a daina kama wuyar da yawa. Ya zuba mata idanu yana murmushi, yanayin kallon da yake mata nesa. Ta tuna da wani Lobel da suka je da aka ce ya zuba mata idanu. Gashi kyakkyawa, hakan yasa ta ɗaga kanta ta kalle shi, sai kuma ta tsinci kanta da sakin murmushi ta ce, har yanzu dai Allah bai bani saurayin da nake so ba, amma akwai wani da muke bata wa juna lokaci. Ina samun 50 awara, 50 ɗin awara gun shi, amma gaskiya ba za a kira shi da sunan saurayi ba. Cikin turanci mai kyau ya ce, how do you want your boyfriend? Bai karasa ba ta ce, gama ka fassara dan ni ban gane turanci balle naka ta min tsauri da yawa. Dariya ta bashi da haka ya dara, wanda shi kanshi hakan na bashi mamaki, ita ko shagala ta da kallon shi. Yace, ina nufin ya yake son saurayin ke kasance? Ta ce, kyakkyawa, dan gayu, wayayye, dan boko. Kan ni in banda kasancewar ka kidnappers ma kidnappers da sai in ce kayi min wallahi, amma ina kaddara ta riga fata, ba zan iya da kidnappers ba, ko haƙƙin mutane ma ya ishe mu. Ya shafa gemu yana murmushi ce, ki yake tunanin wayayye dan boko zai soki ke da ke yar ƙauye? Ai babu wani dan boko da zai soki ke da kokon baki ji. Ta ce, kar ka min sharrin, na san kems mana. Kai ni fa ba wai kurtu bace ba, na yi bokon nan ya gwargwado, domin ko ba komai na taɓa shiga aji. Ya ce, to me amfanin zuwan ki bokon bayan baya ki jin turanci? In dan boko ya aure ki, to ina tabbatar miki a gadi zaki kare, domin daga baya zai auro yar boko wacce zai nuna a duniya. Ke dai sai dai ki kare a rainon 'ya'yanki da na kishiyarki, in gari ya waye su tafi aiki. Shiru dai tana nazari, domin a nan dai kam yayi gaskiya, ko ba fa haka yake faɗa mata. Shi ko murmushi ya ganin ya fara nasara, so yake gurɓata mata tunani saboda ya amfani da ita, bisa da yana so ko ta halin kakam sai ya aure ta. He just need to work on her brain and turn her upside down. Kallon shi ta ce, wani sharri kuke kulla? Marere cewa ya ce, to nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.